لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، السلام عليكم عباد الله. Bayin Allah, huɗubanmu ta yau a taƙaice a gurguje ƙarishen huɗubarmu ne ta satin da ya gabata, a inda mun kawo abubuwa guda huɗu, saura guda uku. Huɗubar ma taƙaice a gurguje, mun bayani wancan satin cikin wanda Allah zai sa cikin inuwar al'arshi, an ambaci guda uku, saura guda huɗu, an ambaci guda huɗu, saura guda uku. Na uku, na biyar ɗin, na guda huɗu, na biyar ɗin shine mutumin da wata mata mai daraja, mai ƙima, mai muƙami, mai kyau ta kira shi ya zina da ita, sai ya ce ina jin tsoron Allah. Ya ji tsoron Allah ya ƙi yin zina, saboda zina babban jarima ce, zina bala'i ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, wane ne zai lamunce man abubuwa guda biyu, ina ba shi tabbacin zai shiga aljanna? Manzon Allah ya ce, bakinka da farjinka. Mafi yawancin abubuwan da ke kai mutane wuta wa'innan abubuwan ne. Manzon Allah ya gaya ma wani sahabi ya ce, ka riƙe wannan harshen naka, bakinka, kar ka yadda ya zama ko da wani lokaci kana bayar da labari, a ce duk wani labari wajen ka za a ji, da duk wani labari da ake so za a ce a je a tambayiwa ne, a je a tambayiwa ne. Manzon Allah ya ce ka riƙe wannan harshen naka, kar ka yadda ya zama sana'anka bayar da labari, kar ka zama ya zama sana'anka an san ka in kana magana ba ka tsayawa. Nan manzon Allah ya ce da gabanka, wato farji, wanda ya kiyaye farjinsa ana ba shi tabbacin zai shiga aljanna. Dan Allah da ya buɗe suratul muminun, da Allah ya ambaci siffofin muminai, Allah ya ambace su ya ce su ne suna kiyaye farajinsu, suna kiyaye gabansu, sai ga mazajensu, sai ga matayensu, ko kuma abin da damansu ta mallaka. To duk wanda ya nisanci zina, ranar tashin kiyama yana cikin inuwar al'arshin Allah, ranar da babu inuwar kowa sai ta Allah. Mun bayani. Allah Ƙur'ani ya ce kar ku kusanci zina, a kusa da zinan aka ce kar ka yi, ba ma ce ka aikata ta ba, an ce kar ka yi kusa da ita. Dukkan waɗansu abubuwa da suke jan mutum ya zuwa zina ya nisance su. Shi yasa mai ahalari ya ce da jin daɗin magana da ita, ka zauna kana fira da mata ba aurenta za ka yi ba, kana jin daɗi, wani daga cikin ƙofofin da ke kai mutum ya zuwa zina. Ko ka je wajen yarinya taɗi da daddare, ku keɓe daga kai sai ita a cikin ɗaki, kai ba mala'ika ba ne, kuma ko da kai mala'ika ne da ka sauka duniya, Allah ya mai da kai ɗan adam, to kana da wannan abin sha'awan da ɗan adam yake sha'awa da shi. Ba daidai ba ne ka keɓe daga kai sai mace kuna magana, wannan hanya ce da ke kai mutum ya zuwa ga zina. Wannan hanya ce da ke kai mutum ya zuwa ga zina. Annabi Musa, shaiɗan ya gaya mashi wata kalma, ya ce in dai kana son ka fi ƙarfi na, in ji shaiɗan yake gaya ma Annabi Musa, ya ce to kar ka yadda ka keɓe daga kai sai mace. Ya ce idan ka keɓe daga kai sai ita, idan kai na fi ƙarfinka, ita ba ta fi ƙarfina ba. Idan kai ka fi ƙarfina, ita ba ta fi ƙarfina ba.
Bayin Allah, wannan hanyoyi ne da ke kai mutane ya zuwa ga zina. Ku kalli bala'i da musiba da ke cikin zina. Manzon Allah ya ba da hadisi, rana idan garin Allah ya waye, yammaci ta yi, shaiɗan yakan je ya sanya kujeran mulkinsa a kan ruwa, wanda bincike na zamani yanzu fiye da shekara 35 ya tabbatar wannan inda shaiɗan yake sa kujeran mulkin nasa tana Bermuda Triangle ne da ke America, da ke can wajen Atlantic Ocean. To nan yakan sa kujeran mulkinsa da yamma, kowa ya zo ya faɗi ɗanyen aikin da ya yi. Shaiɗan ya ce wane ya ce ya kaza, ce tashi ba kai komai ba. Da wanda ya zo ya ce ya yi zina, ya sa wane da wance sun yi zina, sai shaiɗan ya ce kun ji wanda ya yi abin tsiya. A wannan ruwayar, shaiɗan ya ɗauki kambe na girmamawa ya ɗaura mashi a kansa, ya ce masoran shaiɗanu su faɗi su yi mai sujada. Zina bala'i ne, ko manzo Allah ce duk al'ummar da suka ɗauki zina ba bakin komai ba, to bala'i da musiba da rashin kwanciyar hankali ya sauka a wannan gari. To bayan Allah, kalla halin da muke ciki. Shi yasa Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya ƙara masa yadda, ya kira ‘'ya'yansa ya tara su baki ɗaya, ya ce wallahi ‘'ya'yana, da ku zina rana ɗaya, ya ce wallahi gara ku rasa duniya da abin da ke cikinta. Gara ku rasa duniya da abin da ke cikin da ku zina rana ɗaya. To ina wanda suka mai da zina sana'ansu? Ina wanda suka mai da zina ita ce abin yayi nasu? Bayin Allah, akwai hadisi da ya cikin littafin Mu'jamul Kabir na Imam Tabarani, da wani bawan Allah daga cikin Banu Isra'ila ya shekara 40 yana bauta, shekara 40 yana bauta a cikin wata bukka nashi. Kun san Banu Isra'ila mutum yakan keɓe ya je ya ta bauta cikin daji. To ya shekara 40 yana bauta a bukkansa, bai sauko ya huɗa da kowa ba. Ran nan da ya sauko ya haɗu da wata mata, ya yi zina da ita. Wannan zinan da ya yi na ranan ta share wannan baki ɗayan aikin da yi na shekara 40. Abin da ya kankare mashi wannan zunubin, kamar yadda manzon Allah ya faɗi, sadaka da ya bayar na waina guda ɗaya da ya ba wani mutumi da ke cikin buƙata. Wannan sadakan da yi na wannan rana idan ta kankare mashi wannan zunubin na zinan da yi shekara 40. Zina ta ruguza aikin da kake yi. Bayan Allah, mu nisanci zina. Alama ce za ka gane mazinaci, kaga yana kyaman aure, yana kushe shi, ko ga tana cewa auren ma ba dole ba ne. An taɓa samun wata a Najeriya mai koyarwa a makarantar gaba da secondary school, ta ce ina ne a Ƙur'ani da hadisi da Allah ya ce aure wajibi ne? Ya ce ku kyala mata su shagalin su, idan mace ta je tana ɗan buƙatar namiji na rana ɗaya, ta je ta kwanta kawai, shikenan, amma kar ta yadda to be in domestic slavery, wai kar ta yadda ta kasance cikin bauta a cikin gida. Amma ta yadda ta je ta ma wani ƙato bauta a hotel, ta je nan, ta je nan. Bayin Allah, in ‘yarka ta isa aure, wallahi kar ka hana ta aure ka ce kana jiran sai ta gama digiri. Za ka ja ma kanka da iyalinka da tsatsanka musiba da bala'in da bai da ƙarki a bayan ƙasa. Saboda duk lokacin da mutum ya zina da mace, wannan ɗigon maniyin da ya shiga cikin jikinsa baya fita cikin jikin wannan mata har abada. Ko ya fita ba ta samu juna biyu ba, wannan daushinsa yana bin jijiyarta, kaga ta haifi ‘ya'ya suna sha'awan zina. Kai ka ja mata wannan sharri. Kuma duk wanda ya zina da wata, wallahi Allah ba zai ƙyale shi ba, Allah ba zai ƙyale shi ba. Bayin Allah, yana daga cikin abin da za ka yi tawassuli ga Allah ya karɓa ma ibadanka, ka ce Allah, tun da nike wallahi ban taɓa zina ba, ba wanda na sani a ya mace, ya Allah, sai matata. Allah, ga buƙata na. Allah zai biya ma bukatanka. Ba jarabawa za ka yi ba, ka yi ka gani. Amma mutum yau mutane sun mai da zina ba bakin komai ba, wanda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana mutum ba zai zina ba lokacin da yake zina yana mumini, face Allah ya cire mashi imaninsa. Idan ya mutu wannan a lokacin ya mutu yana kafir. Yara nawa ne Kai, Abdullahi bin Abbas ɗalibansa sun tare, ce cikin ku duk wanda yake son aure cikin ku ya gaya mani, zan mashi aure, kar ku yadda ku yi zina, domin zina bala'i ne. Bayan lafiya mutane suka ɗauki zina. Yarka ta isa aure, ka ce kana jiran ta gama digiri, ta je can ta jawo maka wani musiba da bala'i, ta jawo maka tashin hankali wanda duniya ba za ta manta da shi ba. Ta lalata ma gidanku tarihi, ta lalata ma tsatsanku tarihi. Bayan Allah, mu nisanci zina. Bayan Allah, zina ko ta wace hanya ne, hanyoyin sadar da zumunta, ka je ka kunno abin da kake kallo na zina. Zina tana taɓa ƙwaƙwalwar mutum. Kallon fina-finai na batsa yana taɓa ƙwaƙwalwar mutum. Kai tunani, Allah ya ce a kashe wanda ya zina ya taɓa yin aure. Kuma mafi sharri, manzon Allah ce wanda ya zina da matan aure. Wani hadisin manzon Allah ce wanda ya zina da matan makocinsa. Ranar tashin kiyama manzon Allah ya ce za a zo da wanda ya zina da matar aure, a kira mijinta a ce kaga wane shine ya zina da matarka baka sani ba, ga ladan shi nan, kwashi iya abin da kake so. Manzon Allah ya ce kuna ganin zai bar mashi wani abu? Kuna ganin zai bar mashi wani abu? Amma yau za ka ga mazinata su suke shanawa. Mazinaciya ka ganta da katuwar moto, ka ganta har da gida. Kai, akwai gidajen da aka kori mutane, ma'aikatan gwamnati aka kore su, aka ba mawaka, aka ba mazinata, saboda su ake yayi. Bayan Allah, dole mu tsinci kanmu cikin wannan musiba, wannan bala'i da muke ciki, dole mu tsinci kanmu. Zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabar aydin nas. Hannuwanmu suka ja mana wannan bala'i, mun kasa ganewa mu dawo cikin hayyacinmu. Shi yasa a Sayyidina Umar, Allah shi kara masa yadda, ya ce ba yadda za a yi ina mulki a wannan ƙasan ta musulmai in ga bazawara guda ɗaya in ƙyale ta face na yi mata aure. Ba a so a ga bazawara a gari. Da zaran bazawara ta fito tana gama idda, dan bayin Allah kar ku yadda ce wata uku huɗu, ku yi maza ku aurar da ita, shine zaman lafiya, saboda ta san daɗin ɗa namiji. Sai na mara ce wallahi duk ƙasan da nake mulki ba zan ma wata bazawara guda ɗaya ba na aurar da ita, domin bazawara za ta iya lalata anguwa, za ta iya lalata gari baki ɗaya, ta ja muku musiba da bala'i. Muawiya dan Abu Sufyan, an zo za yi yaƙi, Amr bin Asim ya ce wa'innan duk sai mun karkashe su. Sai Abdullahi bin Amr, sai da sai na Muawiya ya ce to idan mun karkashe wa'innan, ya za mu yi da zaurawan su? Ya za kai da su? Ya za kai da su? Saboda sun san sharrin bazawara a gari, musibar da tana ta iya haifarwa. Amma bayan Allah, kalan da muke ciki, a zamanin sahabbai zaurawa sun fi kasuwa fiye da 'yan mata, saboda sahabbai ba sa son su ga zina. Da zaran sun ji an ce wancan bazaura ne, za ka ga ana layi an kosa aure ta, saboda kar ta yaɗa sharri a bayan ƙasa. Amma ku ga yanzu wai har ƙungiya ake na zaurawa mata ta ki aure, kuma ana ba su dama. To bayan Allah, mu nisanci zina, babu alkhairi cikin zina. Idan mata ɗaya bata ishe ka ba ta wadatar maka ƙara, har aka ce kai guda huɗu, ba ruwanka da yayi huɗu, kar ka zarge shi, Allah ne ya halasta mashi. Ba daidai ne ba mutum zai aure kai ci cewa wani menene nashi na ƙara aure, ina ruwanka? Sunnar Manzon Allah zai yi, ya rage yawansa a ƙasa, kuma yana da lada mai yawa. In kana da ƴa a gida ta isa aure, ka aurar da ita. Bazawara ce a gidanka, matsa mata ta kawo miji wanda ya kamata aure da shi, alkhairi. Mutumin da ya nisanci zina gade shi. Kuma manzon Allah ce akwai wanda ma ba za su ji kanshin aljanna ba, mutane guda uku. Ciki manzon Allah ya mace tsoho mazinaci. Malamai suka ce wanda ya maida zina sana'arsa, bai jin kyamanta. To manzon Allah ya ce na shida daga cikin wannan Allah ya saka cikin inuwar al'arshi ranar tashin kiyama, mutumin da ya ɗauki sadaka ya bayar, damansa ba ta san me ya bayar ba. Wato mutum ya bayar da sadaka ba ma wanda ya san me ya bayar. Haka ake yin sadaka na Allah da Annabi. Ba daidai ba ne zaka ba mutum sadaka cikin jama'a ka tozarta shi, ka ɗauko abu ka bashi. Wai dan wulakanci yanzu ma an za a baka sadaka sai an zo da bidiyo an ɗauki hoton ka dan cin mutunci da wulakanci. Kai kuma baka san darajar ka ba sai ka karɓa a saka a duniya kan abu dan kankani. Wannan cin mutunci ne. Zainul Abidin, jikan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana daga cikin masu daka a ɓoye. Zaka wayi gari da gidanka kawai daga da safe garin Allah ya waye, kawai sai ka ga buhun shinkafa an aje maka da alkama da sauransu, baka san wane ne ba. Haka yake yi, cikin dare yake yin wannan. Mutane ba su gane shi yake ba sai da ya rasu, sai ga ba a ba su abin da ake ba su.
Aka zo mai wanka aka kanta a bayansa. To da ba yana yi ne don wani ba, yana yi ne don neman kusancin Allah. Amma bayan Allah, don girman Allah, ku kalli wulaƙancin da ake wa mutane. Wai za a ba mutum tiya 2 na gero da azumi, kama rasa lokacin da zaka wulaƙanta mutum sai wata mai alfarma, ka ɗauki hoton shi ka sa a Facebook, ga wani na bashi tiya 2 na gero, ga wani na bashi 2000, za a ba wani kyauta, sai ya kawo hannu an ɗauki hoton shi an nuna a duniya. Da Allah ka san mutuncinka. Duk wani abin da kake nema ka neme shi gurin Allah, Allah ba zai hana maka ba. Ka yadda Allah ke bayarwa, to Allah ya alƙawarin zai baka. Allah ya ce da za ku ɓoye sadaka ku bayar, Allah ya ce yafi, yafi. Ba ɗan adam ɗin da ke son wulaƙanci da kaskanci, kar ka wulaƙanta ɗan adam. Sayyidina Umar ya kwashi dinare guda 10,000, in ka ƙirga sai yanzu sun fi miliyan 100. Ya ɗauka ya ƙulle ta a cikin wata ainihin a cikin wani buhu, ya ɗauka ya je gidan wani mutumi da daddare, ya buɗe ƙofar gidan ya aje, ya wuce ya tafiyarsa. Ba wanda ya san ya bayar, sai shine yake gaya ma ɗansa ga yadda za ka riƙa yi idan za ka bayar da kyauta domin Allah. Wannan kuma yana da bayan Allah, da ka san darajar da ke cikin bayar da sadaka, ba za ka wulaƙanta wanda za ka ba ba. Duk wanda ka ɗauko abu ka bashi, wallahi shi ya maka gata, ba kai ka mai gata ba. Wallahi, domin manzon Allah ya ce sadaka tana maganin musibu da bala'i. To manzon Allah sallallahu ya ce wanda ya bayar da sadaka ba wanda ya sani, ya ɓoye ta, to ranar tashin kiyama ana musifan zafin rana, kawai za ku gan shi yana cikin inuwar al'arshi. Allah ka ba sa mu cikin wani inuwar al'arshi. Shi yasa Allah ya ce ba abin da za ku ɗauka ku bayar face Allah zai ninka muku shi. Bayan Allah, duk mai bayarwa ba zai wulaƙanta ba. Wanda ya zo ce wa ka taimake ni, ka taimake shi, kai ma Allah zai taimake ka. Idan ma ƙarya yake, kai ka yi dan Allah. Dama kusancin Allah kake nema, ba neman kusancin wani ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na bakwai daga cikin mutanen da Allah ya saka cikin al'arshi ranar tashin kiyama, mutumin da ya keɓe ya tuna Allah ya fashe da kuka, ya tuna tsayuwa gaban Allah ranar tashin kiyama, ya tuna kwanciyan kabari. Bayan Allah, mu ga yadda ake mutuwa, kuma mutuwar da ake yanzu mai ban tsoro da firgici. Ku ga yadda ake mutuwa bayan Allah, je ka asibiti ga yadda mutane suke ciki. Yanzu mutuwa ba ta isa mana wa'azi ba? Yanzu ba ma tunanin kwanciyan kabari. Daga kai sai likafaninka za a saka ka cikin kabarinka, duk abin da ka mallaka ka bar shi a duniya. Wallahi yau idan ka mutu kamar miliyan 100, ba lada kwara ɗaya da Allah zai rubuta ma ranar tashin kiyama. Bilhassali ma tambaya za a yi maka, tambayan ka za a yi ɗaya bayan ɗaya. Idan ka mutu ka bar 1,000, manzon Allah ce sai an tambaye ka 1,000 nan ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Amma ka mutu ka bar kuɗi, ga al'umma na buƙata, ga mabukata, ga wa'innan suna buƙata, duk ka tara motoci, ka yi ta sayan gidaje, ka yi ta sayan haba. Bayan Allah, ina za ka je da wannan? Ina za ka da shi? Kana tunanin kwanciyar kabari ko kana tunanin tsayuwan gaban Allah ran tashin kiyama? Sayyidina Umar ya ce ku yi makan ku hisabi kafin ranar da za a yi maku hisabi, ita ce ranar tashin kiyama. Manzon Allah kuma ya ce akwai hawaye guda biyu da Allah yake sha'awansu. Manzon Allah ce idan da ya kuka domin tuna Allah. Ka zauna kai tunanin zunuban da kake yi, ka fashe da kuka. To amma yanzu ya muke? Ba wanda ya damu ya tsaya ya tunanin abubuwan da yake aikatawa. Idan kana tunanin, kana ma kanka hisabi, kana tunanin abubuwan da kake aikatawa, wallahi zai baka haske a rayuwanka. Ka gane wannan rayuwan ba ita ce gaya ba, wannan rayuwan ba ita ce ƙarshe ba. To ka shirya, ka shirya ma wannan rana. Manzon Allah ya ce da kun san abin da na sani, manzon Allah ce da kun fashe da kuka, da kun biyo hanya kuna ta kuka, kuna ina za mu nemi mafaka. Ya ce da kun yi dariya ɗan kaɗan, da kun yi kuka mai yawa. Amma ku kalli halin da muke ciki yanzu, mutum kaga mutum bai tunanin kwanciyar kabari, baya tunanin tsayuwa gaban Allah ranar tashin kiyama, mutum ji yake kamar shi ɗan aljanna ne. To bayan Allah, mu yi tunani, ɗauki Qur'ani karanta, fashe da kuka. Manzon Allah ya ce in kuna karanta Qur'ani ku yi kuka, idan kukan bai zo, manzon Allah ce ku kwakulo kukan ya zo. Ku je ku karanta tarihin magabata, ku ga yadda suke kuka suna karatun Alqur'ani. Ku ga in ana manzon Allah sallam idan yana karatun Qur'ani, na nashi ce zaka ji yana kuka ka ce tukunya ne ake zabarbaka ta. Amma ga wai masallaci an zo sallah, mutum ana gama sallah ya gama ya ɗauko handset, ya ɗauko handset. Kalli wannan musiba. Kada Allah ya kama wannan bala'i ne. Ana huɗu ba za a ga mutum ma yana taɓa handset. Ko Qur'ani ba ce karanta ba, ana huɗuba, ba abin da za ka yi, ana huɗuba.
An zo masallaci, ka je ka tsaya ƙarƙashin inuwa, liman yana huɗuba, baka da juma'a. In dai liman ya riga ya hau kan mumbari, ko mai ya faɗi huɗuba ne, ba inda za ka tsaya sai cikin masallaci. Kaga shikenan mutum ya tsaya a gefen wani masallaci, ya gina a tsawon kwalbati, to bai da juma'a, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya gaji na ƙoƙari amma ba a ji, zuciya ta ƙeƙashe. Kai, bayan Allah, akwai mutumin da ya tsallaka gida, Fudail bin Iyad, ya tsallaka wani gida zai sata. Yana tsallakawa gidan sai ya ji wani bawan Allah yana karanta wata sura. Wai har yanzu lokaci bai yi ba da zuciyar mutane za ta ji tsoron Allah, da za ta raurawa game da abin da Allah ya saukar? Mutumin nan jin wannan Allah ayar, "Alam yani lil ladzina amanu an taksha qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min al haqq", wannan ayan da ya ji kawai sai ya fashe da kuka. Dalilin daina satan shi kenan, dalilin baki ɗaya daina sata. Ba za ka kawo tarihi, ba za ka yi bayanin bayin Allah masu gyaran zuciya ba sai ka kawo Fudail bin Iyad. Bayan Allah, mu riƙa tunani. Zauna kai tunani: ina babanka? Ya tafi. Ina mahaifiyarka? Ta tafi. Ina ɗanka? Ya tafi. Ina matarka? Ta tafi. Je ka makabarta ka gani. Inda suka je ba ƙarya ba ne, kai ma sai ka je. Nan ne gida na gaskiya, nan wasan kwaikwayo ne. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ɗauki mu muna masu imani. Allah Ta'ala, ka kawo mu wannan ƙasa namu agaji. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa tamu. Ya Allah, ka amintar da mu a wannan ƙasa tamu. Ya Allah, kai ma wannan ƙasa tamu albarka. Ya Allah, kai ma wannan ƙasa tamu albarka. Ya Allah, ka sanya tausayin mu a cikin zukatan shugabanninmu. Ya Allah, ka sassauto da zuciyansu su gane wannan duniyan ba ita ce ƙarshe ba. Ya Allah Ta'ala, ka sa musu tunanin talakawa cikin zuciyarsu. Ya Allah, ka zaɓa mana shugabanni na ƙwarai. Ya Allah, ka zaɓa mana shugabanni na ƙwarai. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka wa a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin wansur ibadaka al-mujahidin. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. قوموا إلى صلاتكم.